To jama'a, a yau za mu tattauna akan wayannan fitattun jarumai da kuke gani kamar haka. Wayannan jarumai da kuke gani, jarumai ne wayanda sun sana a faɗin duniya ma baki ɗaya, ba wai iya arewacin Najeriya ba, wanda kuma ɗaukakar su da fasahar su da basirar su har ta kai su wani matsayi mai matuƙar muhimmanci da amfani amma fa a gare su. Sai dai ina so ku sani cewa wayannan jarumai sun yi wasu abubuwa da suka yi wayanda kuma abin ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, wanda mamakin ya kai ga cewa idan ma mai sauraro ya ji wannan abu, to tabbas shi kansa abin zai bashi mamaki. Tabbas ba komai ba ne wannan abu, sai abu ne wanda bai kamata a ce ya mace ta aikata wannan abu ba, domin abu ne kamar tozarci ne ma a gurinta, ba ma iya gurinta ba, har gurin al'ummar musulmi ma baki ɗaya, musamman ma ɓangaren arewacin Najeriya. Kuma idan aka danganta abin da ya mace, kuma ya mace ma matar Bahaushe. Matar Bahaushe a yanzu tana da wani abu wanda ko me ta yi za a ce tabbas ai 'yar Bahaushe za ta aikata, musamman ma ɓangaren Hausawan arewacin Najeriya. Domin a yanzu mun riga mun yi ƙaurin suna wajen abubuwa daban-daban, wanda kowane laifi aka ebo sai a jajimawa matar Bahaushe, domin matar Bahaushe a yanzu ba ta da wani galihu, ba ta da wani makama a yanzu a halin da ake ciki. Domin a yanzu idan kuka tsaya kuka duba, za ku ga cewa dukkan abin da wata 'ya mace ta aikata sai ku ji an ce amma dai 'yar arewacin Najeriya ce. Domin ita mace ana yi mata idan tana aikata wani abu ma za a ce ai 'yar Bahaushe ce ta aikata wannan abu. Domin me? A yanzu su kansa mazajen Hausawa sun yi ƙaurin suna wajen ganin cewa sun yi suna wajen ganin cewa sun sani ɓangaren aure saki da wannan abu da yake ta faruwa a faɗin arewacin Najeriya. Kuma mafi yawancin mutuwar aure ya fi yawaita ne a ɓangaren arewacin Najeriya, wanda wasu ƙasashe da dama suna cewa ba ma su san meye mutuwa aure ba, sai dai idan sun zo Najeriya ko kuma idan an tura musu labari wajen cewa aure ya mutu, sukan yi mamaki matuƙa middi. Amma sai gashi yanzu wayannan jarumai da kuke gani kamar haka suna nema su kawo ɗaukakar ci gaban wannan abu da yake ta faruwa a cikin arewacin Najeriya kamar yadda kuke ji a yanzu. Wayannan mata ba ko'ina mata ba ne, mata ne sanannu wanda kun riga kun san su kuma sun sanu a faɗin duniya ma baki ɗaya, ba wai iya arewacin Najeriya ba. Amma su kansu da aka yi tambaye su game da wannan abu, su kansu sun kasa cewa komai game da hakan, sai dai dariya da hewa ma da suka yi, suke ƙara cewa hey, tabbas za mu yi suna kuma ko kuma ma mu ce mun ƙara suna, domin tabbas wannan magana ba mu taɓa tunanin cewa za ta yi yawa haka ba, ma'ana ba mu taɓa tunanin cewa za ta yi yawo sosai a faɗin duniya ba. Sai dai da muka danganta magana da wani malamin addini da muka je muka tambaye shi, malamin addini yake cewa tabbas ba komai ne yake kawo mutuwar aure ba illa rashin kunya da rashin tarbiyya da kuma rashin sanin ya kamata da rashin ganin girman na gaba da kai, shine shi kaɗai ne yake kawo saurin mutuwar aure, musamman ma ga 'ya mace kuma matar Bahaushe. Wanda a yanzu mu kanmu malaman addini muna matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa mun dakushe wannan manya-manyan matsaloli da suke faruwa a faɗin arewacin Najeriya, musamman ma ta wannan ɓangare ta mutuwar aure. Domin mutuwar aure yana matuƙar damun mu, yana matuƙar ɗaga mana hankali, domin mun kasa bambance ta yadda za a yi mu shawo kan wannan babban matsala, domin muna so mu tabbatar da cewa zaman lafiya mai ɗorewa ya shimfiɗa a faɗin arewacin Najeriya, musamman ma ta ɓangaren ɗorewar zaman aure. Domin zaman aure a yanzu komai ya riga ya taɓarɓare, musamman ɓangaren arewacin Najeriya. Domin sai ka ga ya mace ƙaramin laifi za ta yi wa miji, sai ka ga miji ya rarake ta, ya kore ta, ya danƙara mata saki ɗaya ko biyu, wani ma har zuwa uku. Sai ka ji ana cewa mace ai ga sakin wawa. Sai dai su kansu mata da dama sun kasa gane abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya yanzu. Har yanzu sun kasa fahimtar cewa a yanzu fa samari suna matuƙar tsada a ciki a daidai wannan lokaci da ake ciki. Sai dai su kansu mata suna yin abubuwan da bai kamata a ce su dinga yi ba. Sai ka ga cewa yar mace idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa ka fita komai da komai, ka fita aji da nasaba da dukkan wasu abubuwa da ya kamata a faɗin duniya, sai kaga ka fita. Amma haka za ka zubar da girmanka ka je ka tunkare ta da akan cewa kana son ta, kana so za ka yi soyayya da ita, in ma ya kama har ka aure ta. Amma duk da haka sai ka ga yar Bahaushe tana yarfa ka, tana cin zarafinka, ta ma tsaya ta saurare ka, ta ki tsaya ta saurare ka. In ka matsa kuwa ta gaggaya ma baƙaƙen maganganu, maganganun da ba su dace ba, kamar inda ake laƙani da cewa tabbas idan kana neman zagi mara ɗa'a, zagi mara daɗi, to ka samu 'Yar Bahaushe. 'Yar Bahaushe ta fi kowa wajen iya tsiwa da rashin kunya a faɗin duniya, domin har masana suke kiyasin cewa tabbas 'yar Malam Bahaushe ta fi kowa iya rashin kunya. Idan kana neman wacce kake so ta wuce ma gaba wajen wulaƙanta wani ko kuma wulaƙanta wani, to fa tabbas ka ɗauki 'yar Bahaushe. 'Yar Bahaushe ta sanu ta wannan ɓangare sosai. Here su kansu samarin arewacin Najeriya, mutane da dama suna yau maganganu a kansu, domin ana cewa tabbas samarin yanzu sun cika yaudara, ba sa iya tsaye da hankalinsu yadda ya kamata, ta yadda suka shiga ba ta nan suke fita ba, domin su kansu yaudara da dama ta yi musu yawa a daidai wannan lokaci, domin sai ka ga saurayi ɗaya yana yawo da 'yan mata daban-daban. Yau ka gan shi da wannan, gobe ka gan shi da waccan, jibi ka gan shi da waccan, banda wayanda yake kira a waya, banda wanda yake turawa text message ta waya, banda kuma abokansa a Instagram, WhatsApp, Twitter da dai sauransu. Da su kansu samari suna magana cewa tabbas su kansu 'yan mata ba sa zama da samari guda ɗaya, domin kowace budurwa za ka ga cewa akwai kalar sunan da take ɗorawa saurayinta, domin kowane saurayi za ka ga cewa akwai wani lafiyayyen suna da ake rubuta mishi akan fannin bashi, musamman ma matar Bahaushe, ma'ana 'yar Bahaushe. 'Yar Bahaushe za ku ga cewa ta fi irin wannan lakabi da munanan harfai wajen rubuta suna akan phone number, musamman ma number samari. Domin a yanzu za ku ga cewa idan budurwa ba ta son saurayi, takan rubuta mishi nambar da bai dace ba, ma'ana takan sa suna akan nambarsa, sunan da ko kaɗan bai dace ba, ko da kare idan ya gani ba zai ji daɗin sunan ba. Sai ka ga cewa wai 'yar Bahaushe ta rubuta wa saurayinta abu kalma mai daɗi akan text message, amma kuma akan phone number shi, ma'ana saving ɗin da ta yi wa number shi, sai ta rubuta suna mara daɗi. Kaɗan daga cikin sunayen da ake rubutawa akwai baho, akwai fo, akwai bucket, akwai ɗan kasuwa, kai ga dai sunaye dai daban-daban munana, wanda kowane suna yana ɗauke da abun da yake nufi. Ma'ana a cikin sunayen zaka ga cewa idan ka tsaya ka duba, sai ka ga cewa akwai wanda idan suna jin yunwa shi za su kirawo, akwai wanda idan suna buƙatar kati shi za su kirawo, akwai wanda suna so za su je supermarket siyayya shi za su kirawo, akwai wanda kuma idan suna so za su fita yawon buɗe ido shi za su kirawo, akwai wanda idan suna buƙatar kuɗi a ATM ɗinsu shi za su kira, akwai wanda kuma idan suna buƙatar zirga-zirga na yau da kullum shi za su kira, akwai wanda idan za a je gidan biki shi za su kira, haka zalika shi kansa na gidan suna shi za su kira, wanda ma yake zuwa cikin gidansu daban yake. Sai dai kuma shi kansa na aure za ku ga cewa ba shi da wata matsala, sun ware shi personal, ba sa buƙatar komai a gare shi, sai dai su roro a gurin wayannan samari su kawo mishi. Sai dai shi kansa na auren idan ya samu dama fa baya wasa da ita, shi kansa yana amfani da damarsa domin ya ga cewa hakansa ya cimma ruwa, ma'ana ya ga cewa yana yin dukkan abin da zai ga cewa wannan dama ba ta kubuce mishi ba, wajen ganin cewa ya faranta mata rai, yana daɗaɗa mata rai. Sai dai su kansu idan muka waiwaya ɓangaren wannan magana da muke yi ta ɓangaren jaruman matan Kannywood, jaruman matan Kannywood sun yi maganganu da dama wajen ganin cewa wayannan yan uwa jarumai sun furta wannan maganganu. Sai dai tabbas wayannan maganganu sun yi tsamari sosai, wanda har yanzu an riga an kasa yanke hukunci a kansu. Sai dai tabbas mutane da dama suna ganin cewa ya kamata a ce malaman addini sun tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sun magance wannan matsala da take faruwa a faɗin arewacin Najeriya, musamman ma ta ɓangaren matar Malam Bahaushe, ɓangaren mutuwa aure da yake matuƙar faruwa a daidai wannan lokaci. Sai kaga ya mace daga shigar ta ɗakin miji wata ɗaya, wata biyu, wata uku, sai ka ji an ce ta fito, kuma har ɗan Malam Bahaushe yake mata laƙabi da cewa ga sakin wawa, domin sakin wawa an ban da wawa babu wanda zai sake ta. Sai dai mai iya magana yakan ce tabbas mai ɗaki shi ya san inda yake mai yayyo. Maifi laifin namijinta ne, laifi kuma maybe kuma matsalar ta matar ce. Wasu ta wani gefen kuma in ka waiwaya za ka ga cewa matsalar ta iyayen miji ne. Wasu wani gefen kuma idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa matsalar ta iyayen matan ne. Sai dai za mu ce ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna AA Boka TV ko kuma Real Dan Mama TV. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin dukkan abin da muka samu kuma ku same shi, domin farin cikin ku shine namu.